أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 29 ga Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 19 ga watan 12 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 137 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama, da iyayensa da malamansa da su masoyansa da kuma dukkan 'yan uwa musulmi. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a zuta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah ida nufin malam, Allah ji kanshi, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Idan ba manta ba, makon da ya gabata muna karatu ne akan babun da ke bayanin halascin shan abin sha daga cikin dukkan nau'o'in abaiban da ake iya zuba abu a sha, amma banda zinari da azurfa, kuma halaccin mutum ya kafa kai a abu ya sha abin shan ruwa mai faɗi ko shan nono ko amma in za ka iya kafa kai babu laifi insha Allah ta'ala. To mun kanta hadisan babin, hadisi biyu rage mana a babin ko. Malik cewa an Huzaifata radiyallahu anhu qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam naha an al-hariri wad-dibaji والشرب في آنية الذهب والفضة, وقال هي لهم في الدنيا وهي لكم في الآخرة، متفق عليه. To maliki cewa daga Huzaifa, Allah ƙara masa yadda, ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, naha anil hariri, ya hana maza sanya alhariri. Alhariri sunan nau'i ne na tufafi wanda ana sana'antar da shi daga nau'in sinadarai na, kamar da malamai ke ce mana, kashin wata tsutsa. Za a gan shi yana da yauɗi haka, in ka san yauɗi haka yake da shi, laye-laye haka. To aka ce annabi ya hana. Wa dibaj, sannan manzon Allah ya hana sa dibaj. Dibaj shi ma suka ce nau'i ne na alharini amma mai kauri daga cikinsa. Wa shurbi fi aniyati zahabi wal fidda, kuma annabi ya hana sha a masiki na zinare ko na azurfa. Wa qala, sai ce hiya lahum fid dunya, wannan kaya na zinare da azurfa nasu ne a nan duniya, wato yana ishara zuwa ga kafirai, su ke holewarsu da su. Wa hiya lakum fil akhirah, su kuma a lahira ba za su samu dama amfani, naku ne a lahira, ko kaɗai musulmi 'yan aljanna za ku yi amfani da wannan. An fahimta ko? Wa an Ummi Salama, muttafaqun alayhi. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anhum anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala Alladhi yashrabu fi aniyati al-fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Muslim: إن الذي يأكل أو يشرب في آنية الفضة والذهب. وفي رواية: من شرب في إناء من ذهب أو فضة فإنما يجرجر في بطنه نار جهنم. أم سلمة الله قال متى تتشي lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal: alladhi yashrabu fi aniyati fidda, mutumin da yake shan abin shansa a cikin mazubi na azurfa, innama yujarjaru fi batnihi nara jahannama, kawai yana kwankwaɗawa cikin sa wutar jahannama ne. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati li Muslim, a riwayati Imam Muslim kuma ya ce: innal ladhi ya'kulu aw yashrabu, lalle mutumin da yake ci ko yake sha, fi aniyati dhab, a mazubi na zinare, a fidda, wa dhahab, da zinare. Wa fi riwayati law, a riwayati Muslim yake cewa: man shariba fi ina'in min dhahabi, duk wanda ya sha abin sha a ƙwaryar zinare, ko da sau ɗaya ne kenan, haka lafazin yake nuni a kansa. Wancan kuma yana cewa yana yi. Kun fahimta? Wa kuma mudara a wancan fi'ilai ɗin da gabata, innal ladhi yashrabu aw ya'kul. Amma wannan sai yana kuma menene takasisi, ko da ya ce man shariba fi ina'in, duk wanda ya sha a wani mazubi da aka yi min zahabin aw fidda, da zinare ko da azurfa, fa innama yujarjiru fi batni nara jahannama, kawai ba wani abu yake ba, yana kwankwaɗawa cikinsa ne wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Malai ce: kitabul libasi, matattarar karatu da bayanai game da tufafi. Babu istihbabi thawbil abyad, babu da bayanin cewa an so mutum ya ringa sa fararen tufafi. Wa jawazul ahmar wal akhdar wal asfar wal aswad, kuma babun zai bayanin halasci na sa mutum ya sa al ahmar, jan tufafi, wal akhdar, da koren tufafi, green kenan, wal asfar, wanda ke sufur, shi ne mene? Yellow yellow, wal aswad, da kuma baki. Wa jawazuhu min qutnin, kuma wannan karatun zai bayanin halascin sa tufafin da aka yi daga qutn, auduga, wa kittanin, da kuma wanda aka yi da kittani, wato abin suke shi ko polyester ko mai sunan shi, ko polyester ko wool ko abin nan irin wanda ya nau'in masu ƙarfi ɗin nan. Kun fahimta? Wa sha'arin, da tufafin da aka jujjuya gashi na dabbobi aka yi da shi, wasu da wanda aka yi da tufa gashi na ƙananan dabbobi irin rago da danginsa, wa ghairiha, da wasunsu, illa alharir, amma banda alhariri. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam, qad anzalna alaikum libasan, lalle mun saukan maku da sutura. Libas shine sutura, kaya, yuwari sau'atikum, wanda wannan tufafi suna ɓoye maku. Yuwari ayyasturu kenan, wara yuwari shine ya suturta ko yuwari sau'atikum, wanda kayan nan suna suturta sau'a. Abin da ake ce sau'a shine tsiraici, ina fatan fahimta, saboda duk da aka masa yana cikin damuwa da bakin ciki, shi yasa ake ce da shi mene? Sau'a. Warishan, sannan mun sauko muku da rish, wanda ke shi kuma rish nau'i tufafi wanda ake na gayu. Mun fahimta? Shine ma tajammalu bihi min thiyabi. Sai ce wa libasu taqwa. Idan kun gane mahimmanci na tufafi wanda aka faɗa, wanda kowa zai gane mahimmancinsa, to tufafin sutura ta tsoron Allah, zalika khairun, wannan shi ne fi alkhairi. Kun fahimci abin? Idan har tufafi na da mutum na da mahimmanci a rayuwa, yana suturta mutum daga tozarci da wulaƙantuwa, to tufafi na tsoron Allah shi fi wannan alkhairi, ya fi wannan kima da daraja. Ma'ana in za ka yi struggle wajen samar da wa kanka Tufafi na yau da gobe, to abin da ya fi kamata ka yi struggle akan shine samuwa da kanka takawa, shine jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramin karatu ne a cikin wannan aya ɗin ba. Yadda mutane muke struggle wajen sutura ta gida, don gida shi ma sutura ne, sutura da za mu sa mai kaza da kaza. Da a ce za mu struggle wajen samun libasu takawa, ka sutura ta tsoron Allah, to da mun zauna lafiya, da mun ci ribar duniya da kiyama. Sai dai kai co wancan ɗin aka mai da hankali, wannan kuma ko oho. Sai dai waɗanda Allah taimaka kaɗai cikin mutane su ne kullum suke ƙwarin su ga cewa sun sami increasement na tsoron Allah ɗinsu, suna bi suna gyaggyarawa. Yadda ka san tufafin can duk in ka sa shi ai yana da kana wankewa ne ko? Eh, ba za ka sa shi kai ta sawa ba. To haka ka ringa review ɗin rayuwarka, alaƙarka da Ubangiji, alaƙarka da Alƙur'ani, alaƙarka da sunna, alaƙarka da manzon Allah, alaƙarka da addinin musulunci, alaƙarka da ma'ana shine da istighfari da neman tuba. Wannan shine wanke naka tufafin na tsoron Allah madaukakin sarki. To Allah ka zata mu da libasu taqwa. Wai sunan wani mutum kenan a makarantar nan ko? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce waja'ala lakum sarabila taqiqumul har. Allah shine wanda ya sanya muku riguna, sarabil alqumus, riguna taqikumul harra, wanda rigunan suna tsare ku daga zafi. Wa sarabila suna shine Allah ya zata ku da qumus, riguna taqikum ba'sakum, wanda suke tsare ku daga na ƙetare ne? To, wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma tufafi da ke tsare ku ba'as. Me ba'as? Alharb wal qital. Eh, to akwai tufafi kamar su me kenan? Wancan kumus na riguna da gobe, sarabil na biyu kuma shine irin su silke, bullet proof da sauransu da ake sawa, wanda shi Allah madaukakin sarki shine ya sanya muku wayannan ni'imomi din. Sai dai a nan ba mu ji kuma sarabila taqikumul barda ba ko? Sai dai sarabila taqikumul harra. To ina sarabila taqikum barda kuma fa? Eh, ai kai matsalar ka kenan, magana ka rabi a jirgi ba za a ji ba. To ai shine yana cikin karatun, tunda aka ce sarabil taqikumul harra, ai buƙatar ɗan adam wajen tufafin zai kare shi da rana bai kai mene ba, buƙato shi tufafin zai kare shi daga sanyi. To shine sai aka yi ta'abi daga adana wanda yana lazimta mene a alaɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yawwa, shine aka fara, wato aka faɗi amfani mafi ƙaranci, wanda ai to kuma wannan amfani mafi muhimmanci shi zai min babu aula shigo kenan. Da haka sarabila taqiqumul bard harra, sai ka ce wal barda kenan min babu aula. Allah sa an gane. Malik bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce albisu min thiyabikum albayad, ku sanya daga cikin tufafin ku kun ga sanya farare. Albisu min, asalin albisul bayada shine mafa'ulu bihi din, min thiyabikum, ku ringa sanya fararen tufafi, farare daga cikin tufafinku, nau'o'in kaloli, fa innaha min khairi thiyabikum, domin fari din yana ga cikin mafi alkhairin tufafinku. Kun ga manzo Allah iya magana min khairi, ya ce yana ga cikin mafi alkhairi, bai ce fa inna khairu thiyabikum ba, sai ce min tab'idiyya, tana ga cikin mafiya alkhairi kenan. Don aka ce khairu thiyabikum, wanda zai sha wahala da kuntatuwa sai ya nemo farare din, sai aka ce a sauran ma in dai sun suturce ba su ya girma ba ba akwai alkhairi, amma wanda ya fi alkhairi shine mene? Fari din. Wa kaffinu fiha mautakum, sannan ku binne, ku lulluɓe, ku likafani ga matan ku a cikin wannan fararen tufafi din. Wannan hadisi rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Samurata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama albisul bayada. Samura ce manzo Allah ce ku ringa sanya fararen tufafi, fa inna atharu wa atyabu, fararen tufafi sun fi tsarki kuma.
Kuma sun fi daɗi. Ina fatan fahimta. Atharu wajen nazafa, atyabu sun fi tsarki wajen mene? Atyabu suka fi daɗi wajen sanyawa, wajen kuma tsarkake mutum daga huyala da jiji da kai da takama. Ina fata dan farin tufa ba kasafai ake ganin shi tsada ba sabanin kala. Kuma malamai suka ce wata atyab kenan. Wa kaffinu fiha mautakum, sannan kuma ku ringa rufe matattunku da mene? Farar tufafi. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim wa qala hadithun sahihun. Wa an al-Bara'i radiyallahu anhu qala, daga Bara Allah ƙara masa da ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marbu'an, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance tsaka-tsaki ne wajen tsawo kenan. Tsaka-tsaki ba wai wato wajen tsawo, shi marbu shine wanda ba dogo shallele ba, ba kuma za a ce gajere ba. In an kalle shi ya fi kama da dogo fiye da a ce yayi kama da gajere, amma kuma ba za a ce shi dogo ba. Kun gane? Shine marbu, tsaka-tsaki din. Sai ce wa laqad ra'aytu fi hullatin hamra, na gan shi a wata hulla. In sun ce hulla shine asin da asin, kayan da ke set. Kun fahimta ko? Hamra, jajaye. Ma ra'aitu shay'an qattu ahsana minhu, tunda nake ban taɓa ganin abu mai kyau da yafi manzon Allah ba a wannan shiga da yi. Muttafaqun alai, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To amma maganar sa wannan jan, malamai suka ce wannan jan da ake magana shine kalan ja ya bayyana sosai a jiki ne, amma ba kala ɗaya ne ja ba. Saboda hadisan da suka gabata manzon Allah ya ce nuhitu an albasal ahmar ko da dai sauran hadisi da Imam Nasai fitar da shi, Albani inganta cewa an hana ni sanya jan tufafi, sannan an hana ni yin karatun Qur'ani ina cin ruku'u. Kun fahimta? Da dai sauran hadisan da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wanda ma manzon Allah ya gan shi ya sa jan tufafi yi magana manzon Allah, manzon Allah ke magana da shi. Shine aka ce to jan tufafin da aka magana shine wanda yake zallan jan tufafi jau ɗin nan. To shine annabi ya hana, aka hana annabi ya sa, shi ma hana al'ummarsa. Amma idan zama jan mix ne kala, akwai jaja roɗe roɗe haka, ja ko layi layi ja din, to shine ake wannan magana din. Kuma ci wani abun ko? Yawwa, to wasu kuma suna ganin kawai wannan wancan babi ne na tanzihi kawai, wannan kuma ba taharimi ne na nahi ne na taharimi ba, nahi ne tanzihi. Amma gaskiya abin da ke daidai, kamar da Al-Imam Ibn Qayyim ya tabbatar, shine nisantar jan tufafi zalla din. Malam sai yake cewa an Abi Juhaifata Wahab bin Abdullahi radiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi Makka. Abu Juhaifa ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Wa huwa bil Abtah, a lokacin manzon Allah yana Abdahu. Abdah mun karanta a Sahih Bukhari shine al-Muhassab. Al-Muhassab da manzon Allah zai abin nan zai bar garin Madina ya sauka a wannan waje din. Shine alfadar yake ce khalila ya uja bil muhassabi wanzila wala tabghi an khayfihi mutahawwala. Muhassab wani waje da manzon Allah ya da to ana ce da shi kuma mene? Abdah din. Jama'a, kun fahimci abin ko? Sai malam sai ya ce Abu Juhaifa sai ke cewa fi qubbatin lahu hamra, a wani tanti nashi. Qubba shine su tanti kawai da ake faɗa a yanzu. Hamra wanda yake ja, min adamin wanda yake daga fata, wato tantin na fata ne amma an mai fenti ja. Fa kharaja Bilalun bi wudu'ihi ko bi wudu'ihi, sai manzon Allah ya fito da ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji Bilal ya fito da shi kai, Bilal ya fito da ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani baho kenan ko. Fa min nadihin wa na'ilin, aka kama rige-rige akan wannan ruwa din. Nadih wanda ya samu ya kwarara a jikinsa, wanda ruwa ya dan malala a jikin shi. Wa na'ilin sai wanda bai samu ba sai dai shafa, shine na'ilin wanda ya samu shi ma an dan shafa. Ina fatan fahimta. Bilal ya ƙoƙari ne ya na shanye rabi kafin fito da shi koko. To amma kai mutane mugunta, kowa sai samu dan ya sha. Wannan manzo Allah halasta mai haka, amma baccin manzo Allah duk Duniya ba wanda ya lasa mai wannan abu. In kuma mutum ya ce shi ya lasa ya mashi, to yana gasa da manzon Allah ne. Da haka sai in ya suke gasa da manzon Allah. Ina fatan fahimta. In an ce manzon Allah sha ruwan shi, su ma ce a sha nasu. In an ce manzon Allah kaza, in kaki ya tofa sun kwasa sun shafa, su ma ce shi ma a sasa a sha. Wato su shi sa aka yi Madina manzon Allah, aka yi Madina Inyasi. Kuma su ce wai wasu suna girma manzon Allah. Maƙaryata kawai. Ina fatan fahimta. Ai Ahlus sunna su ne masu girma manzon Allah hakikatan. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi. Ai masu bin littafi su ne masu imani da shi. Ba Allah ya qara'una, Allah ya ce ba masu bi, yatlunahu ay yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi. Allah samu dace. Sai mala ce ka anni to wa alai, ko haka ne ko? Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa alai hullatun hamra. Manzo Allah ya fito, a jikin shi akwai wannan kaya hulla asin asin hamra jajaye. Mun ga mu kan jadin. Wa ka anni anzuru ila bayadi saqaihi. A yanzu nake baka labari, inji Abu Juhaifa, kamar ina ganin, ina maganin hasken ƙaurinsa, bayadu saqaihi. Fatawadda'a wa adhana Bilal, sai zama manzon Allah ya alwala, Bilal kuma ya kira sallah. Faja'altu atatabba'u fahu. Abu Juhaifa sai ce sai nan ga bibiyan bakin Bilal, ha huna wa ha huna, hagu da dama, ya ƙule yaminan wa shimala, a ɓangaren dama da ɓangaren yana cewa hayya ala salati, hayya ala falah. Jama'a, ku zo zuwa, ku taho zuwa ga sallah, ku taho zuwa ga rabota. Summa rukizat lahu anaza, sai aka dasa wa manzan Allah, aka kafa tarkiz, aka kafa manzan Allah anaza, ita ce sanda. Sai ce fataqaddama, manzan Allah wuce gaba, fasalla, sai sallah. Yamuru bayna yadayhi al-kalbu wal himaru la yumna'u, muttafaqun alaihi. Kare da jaki duka suna wucewa ta gaban mene? Bayna yadayhi, gaban mene? Yawwa, a gaban sanda, ko ba haka ba? Abu a hana shi ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Al'ana da fice sai ce nahwu ukaz, kamar a ce ukaz. Ita kuma ukaz ya sanda ce mai yan makalaituwa haka wanda tsofaffi ke riƙewa. Wa ana Abi Rimsa Rifa'at at-Taymi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama wa alayhi thawbani akhdarani. Abi Rimsa wanda shine Rifa'a ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanye da tufafi korra guda biyu. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi bi isnadin sahihin. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala yawm fataha Makka wa alai imamatun sauda. Jabir Abla, Allah ƙara masa ya dace, lalle manzon Allah shiga yawma fathi Makka kenan, ma'ana ranar fatuhu Makka, ya shiga ina? Garin Makka. Wa alaihi imamatun sauda, a lokacin a kan shi akwai rawani wanda yake baki. Rawahu Muslim. Wa an Abi Sa'id Amr bin Hurayth radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id mai suna Amr bin Hurayth, Allah ƙara masa ya dace, ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yanzu nan ina gani ido na ga manzo Allah nan, wa alaihi imamatun sauda, akan shi ya sa rawani baki. Qad arkha darfaiha baina katifaihi, ya saki gefen wannan rawani a tsakanin kafaɗinsa, ma'ana baya kenan, domin alkatafu shine kafaɗa, kuma nan da yake baya ya fi gaggato akan abin da yake gaba. Sai ce rawahu Muslim ko. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataban nasa, manzon Allah ya wa mutane khutba, wa alaihi imamatun sauda, annabi yana sanye da rawani baki. Wannan kaga duk dai a Fato Maka aka wani abin, kun fahimta? A Fato Maka ne a gan shi da kaya mene, aka gan shi da rawani baki, kuma da shi dama shiga garin Fato Maka din. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aisha, Allah ƙara mata, ta ce an yi wa manzon Allah likafani fi thalathati athwabin bidin, a cikin tufafi waɗanda suke guda uku.
Suhuliyatin min kursufin, ko dai zama bidin suhuliyatin, suhuliyatin zama taukidi ne na bidin ɗin nan, a ce farare karkar shi ne bidin suhuliyatin, farare kar, ko kuma bidin suhuliyatin wato ƙira garin Sahul. Kun fahimta ko? Ko ya zama dangantaka zuwa ga Sahul ko kuma taukidi zuwa ga farin kaya ɗin. Min kursufin, wanda aka yi daga auduga, laisa fiha qamisun wala imama, ba riga babu rawani. Muttafaqun alaihi. Sai ce as-suhuliyatu bi fatah sini, as-sahuliyatu bi fatah sini wa dammiya, kuma ka iya sa mata maka ce su wa dammil ha'i, haun asa mata damma, al-muhmalataini marasa ɗigo, da sini din da haun din duka marasa ɗigo. Thiyabun tunsaju tunsabu ila sahulin, tufafi ne da ake danganta zuwa ga Sahul. Yace qaryatin bil Yaman, gari ne a garin Yaman. Wal kursufu, kalmar kursufu da zuwa ciki shine ce alqudun, ita ce auduga. Wa an Aisha wa anha qalat kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata ghadatin. Aisha ce manzo Allah ya fito wata safiya, wa alaihi mirdun murahhalun min sha'arin aswadin. A tare da manzo Allah akwai mir, shine kisa, mayafi, amfani shine mirdun murahhalun, wanda aka yi ado da shi, da aka yi zane shi, aka yi drawing ɗin irin a murahal daga arrahal. Arrahal shine siddi da duk abin da ake shirya wajen hawa raƙumi ko doki shine arrahal. To murahal wanda aka yi mai drawing da mene, wato siffa ta siddi kenan. Kun gane? Wanda aka yi design ɗin siddi a jikin abin nan ɗin, a jikin shira abin nan bargon. Kun gane ai? Yawwa, an samu artist wanda suka zana ko wajen saƙa waɗin sun iya fidda zanen mene, zanen shi wannan siddi da ake hawa na raƙumi ɗin. Min sha'arin aswadin, daga gashi wanda yake baƙi sitik, gashi ne aka sassaƙa ya fidda wannan shaf na wannan rahal ɗin. Sai malam ce rawahu Muslim. Wal mirdu, sai ya ce bi ƙasar mimi, mimun an mata su ƙasa, wa huwa kisa'un, shine wani mayafi, bargo. Mu Hausan ka ce mayafi ko bargo duk kusan abu ɗaya ne ko har ma gwado. Wal murahhal bil ha'i muhmala huwa alladhi fihi suratu rihal al ibil, shine wanda yake da ɗauke da sura na siddi na abun hawan raƙumi. Wa hiyal akwaru, shine dai siddi, akwar jam'i na kauru kenan, wanda in an ce alkauru shine adatul rahal kenan. Malaka an Mugirati bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zata lailatin, a wani dare, fi masirin, a wata tafiya da muka yi, shine masir. Fa qala li, sai manzo Allah ce da ni, amma aka ma'u, akwai ruwa tare da kai? Qultu na'am, sai nace eh. Fa nazala ar-rahilati, sai manzo Allah ya sauka daga abin hawansa, fa masha hatta tawara fi sawadil layl, ya ta tafiya har sai da ya boyu a cikin duhun dare. Summa ja'a, sannan ya dawo, fa afragtu alaihi min al-idawa, sai nan ga zuba masa ruwa daga wannan salka ko kuma buta. Na sha ga muku adawa shine abin da ake aje ruwa a cikinsa kawai. Fa gasala wajahu, sai wanke fuskarsa, wa alaihi jubbatun min sufin, to a cikin tare da shi akwai jubba, riga kamar alkyabba, min sufin, wanda ayinta daga gashi ne, falam gashin dabbobi. Falam yastadi an yukhrij zira'i, sai bai iya fidda zira'insa ba ta bakin wannan alkyabba din, hatta akhrajahuma min asfal jubba, har sai da ya zari ya fito da su ta ƙasan wannan alkyabba din. Wa gasala zira'aihi, ya wanke tufa a zira'insa, wa masaha bi ra'si, ya shafi kansa. Thumma ahawaitu li anzi'a khuffaihi, sai na durƙusa dan in cire masa huffinsa. Fa qala, sai ce da'ahuma, ka ba su, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, ni na sanya waɗannan wato huffi ne alhalin kafafuwa na suna masu tsarki. Wa masaha alaihi ma, annabi sai ya shafi akan kuffu, ya shafa akan kuffi din. Muttafaqun alaihi.
Wa fi riwayatin wa alai jubbatun shamiyya, a wata sai bayyana cewa wannan alkyabbar ta ƙasar Sham ce, dayyiqatul kummaini, wanda bakin abin nan kum shine mai wannan hannun riga, to suna da kunci. Wa fi riwayatin sai ya ce anna hadhihi qadiyya kana fi gaza Tabuka. To wata riwaya kuma ce kuma wannan abin ya faru ne a yaƙin Tabuka. Allah samu dace. Ƙarshen babi kenan, kuma nan za mu kwana sai karatu na gaba. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.